أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a wannan zama namu na biyu a wannan darasi namu mai albarka na littafin Mazaqatun Ruhiyya na babban malami a Sheikh Muhammad Al-Hussein Yaqub hafizahullah, wanda muna magana ne akan aljannar duniya. Yau za mu dora akan aljannar duniya, yaya za ka same ta ka samu ta lahira? Shine ka tambayi zuciyarka, ka tambayi kanka, ka tuhumci kanka. Wasu abubuwa ne zan lissafo su da taimakon Allah da ikonsa da agajinsa. Ina fatan ya riko da hannuna ya bani ikon faɗan daidai, wanda idan mutum ya binciki kansa ya ga yana da wannan abun ko kuma wasu abubuwan ya guje su, wannan shine yake cikin aljannar duniya ta hakika, wanda kuma zai shiga aljannar lahira a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Uwana musulmi, ba a samun aljanna ta duniya a ji daɗin rayuwar duniya idan zuciya ba ta yi kyau ba. Dole ne mu yi ƙoƙari mu gyara zukatanmu, mu gyara alaƙarmu da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan zuciya ta yi kyau, to za ta yi yabanya a girbi mai kyau a lahira insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Matuƙar zuciyar mutum ta yi muni, ba ta yi kyau ba, ta cika da datti, ta cika da ƙazanta, to wannan kuma alama ne na asara da taɓewa da kuma ainihin wato faɗa cikin wayyo Allah ne yasu. Ka tambayi zuciyarka, shin kana jin raɗaɗi idan ka saba wa Allah? Kana jin damuwa idan kai sabon Allah? Kana jin ciwo idan aka keta dokar Allah? Tambayi kanka. Alama ce ta imani idan an saba wa Allah ka ji zafi a zuciyarka. Alama ce ta imani idan an keta dokar Ubangiji, an yi sabon Allah, an yi zunubi, ka ji ba daɗi a ranka. Shin ka tambayi zuciyarka, a raye take ko a mace take? Rayayyar zuciya ita ce zuciyar da in aka yi wa Allah ba daidai ba takan ji zafi. Matacciyar zuciya ita ce zuciyar da aka saba wa Allah ba ta jin komai. Haka in kana cikin wannan layi na ana yi wa Allah ba daidai ba kuma baka ji komai ba, ko kai kanka kana saba wa Allah kuma baka ji komai ba, to wannan ya nuna cewa zuciyarka ba ta da kyau kuma baka samu aljannar duniya ba. Sannan tambayi zuciyarka, hal fi qalbika iradatu ridallah? A zuciyarka akwai neman yardar Allah? Kana ƙoƙarin kai aiki don ka samu Allah ya yarda da kai, ko ku ƙoƙari kake kullum kai aiki don mutane su yarda da kai? Akwai taɓewa ƙwarai da gaske mutumin da kullum yana yin aiki ne ya zai gamsar da mutane, ya zai nemi yardar mutane, ba wai ya nemi yardar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Ya Allah, karma mu aikin banza, kuma ya Allah ka azurta mu da aiki dan kai ba kuma dan waninka ba tabaraka wa ta'ala. Sannan ka tambayi zuciyarka, shin ka yarda da abin da Allah ya hukunta maka, ko kana jayayya da Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Ko in yayi maka ba daidai ba, in tsari ya zo maka ba daidai ba, kana fushi da Allah Tabaraka wa ta'ala? Tambayi zuciyarka, ka gaya wa kanka gaskiya. Akwai mutanen da duk abin da ya zo musu ba a daidai ba a rayuwa, to sai sun nuna fushinsu ga Allah ɗin da ya halicce su, wal iyazu billah. Akwai masu imani da duk yanda Allah ya ba su abu a rayuwa, to sun yi haƙuri, sun dogara ga Allah, sun yadda in khairan fa khairan Wa in sharran fa sharra. Da ka tambayi zuciyarka, shin kana yarda da abin da Allah ya hukunta maka a rayuwa, ko kuwa baka yarda ba da abin da Allah ya hukunta maka, abin da kake so kawai shine daidai a wajenka? Sannan abu na huɗu, tambayi zuciyarka, tana yin taushi idan an ambaci Allah? Lokacin da kake zikiri, lokacin da kake ambatan Allah, lokacin da kake karanta Alkur'ani, shin zuciyarka tana yin taushi? Kana samun natsuwa da karatun Ƙur'ani? Kana jin wani sakina da Allah ce, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub"? Ku saurara, da ambatan Allah ne zukata suke samun natsuwa. Mai aljannar duniya shine wanda in ya ambaci Allah sai ya ji wani daɗi ko da bai da kokobo a jihun shi. Mai aljannar duniya shine wanda idan an kira Allah ko ya ji wa'azi ko ya ji karatu, sai da samun sukuni da natsuwa da kwanciyar hankali. Sannan ka tambayi zuciyarka, shin kana tsoro, kana shiga tsoro lokacin da ka tuna Allah, lokacin da ka tuna azabar Allah, lokacin da ka tuna kwanciyar kabari, lokacin da ka tuna kiyama, lokacin da ka tuna hisabi, lokacin da ka tuna zunubinka, lokacin da ka tuna laifuffukanka? Shin zuciyarka tana jin tsoro? To wannan shine alama ta imani, alama cewa Allah ya yarda da sha'aninka matuƙar wato zuciyarka tana rawa yayin da ka tuna Ubangiji da kuma azabar Allah. Shin zuciyarka tana samun ƙarin imani yayin da ka san Allah? Ma'ana yadda aka yi maka bayanin waye Allah, girman Allah, ɗaukakan Allah, matsayin Allah, isar Allah, mulkin Allah, sarautar Allah, buwayar Allah, kakan ji daɗi a ranka ka ƙara sanin Allah ɗin, ma'ana ka ƙara jin cewa ka samu ƙaruwa, ka daɗa gane Ubangijinka, mahaliccinka. Haka ake so zuciyarka ta zama. To wannan shine za ka samu aljannar duniya. San Allah, rataya da Allah, hubbullah, at-ta'alluq billah, son Ubangiji da rataye al'amarinka ga Allah. Yaya zuciyarka take? Shin kana son Allah ko kana ƙin Allah ne? Shin kana jin a ranka kana ƙaunar mahaliccinka, kana fatan rahamarsa, kana bin umarninsa? In ya ce ka yi saboda kana son sa, kana kwatanta abin da ya ce ka yi? Kar ka manta fa, ko matarka ce kake santa, in ta ce ka yi, sai ka yi ƙoƙarin yi mata saboda kana santa. Abokinka in kana son shi, idan ya ce ka yi, sai ka yi ƙoƙarin kwatanta, ka ce wallahi idan abokina ya ce na yi ne, shi yasa zan yi. Duk abin da kake so ka ne masa da'a galiban. To tambayi kanka, shin kana yi wa Allah da'a saboda soyayyar da kake masa? Sannan ka tambayi kanka, kana ƙoƙari ka yi abu don neman yardar Allah? Ma'ana kana yin abu don Allah shi yake ba da lada ya baka, ko kana yi ne don mutane ne suke ba da lada su baka? Lokacin da ka yi sallah, sai ka ji a ranka cewa kana yin wannan sallah ne ba don komai ba sai don Allah ya baka ladan, kuma shi ne mai bayarwa. Ka sani ya kai dan uwana, a duk duniya babu wanda ya isa ya maka sakayya akan abin da ka aikata, cikakkiyar sakayya, in ba Allah ba. Kuma duk wani sakayya da zaka iya samu, to ka samu na wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi alkawarin jaza'ul ihsan bil ihsan. Idan mutum ya kyautata, Allah zai kyautata masa, zai bashi. Kyautatawar Allah shine ya baka gidan aljanna. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Allah ya ce waɗanda suka kyautata, suka aikata mai kyau, ba za mu tozarta ayyukansu ba. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Ba ma lalata, ba ma tozarta aikin wanda ya lalata aikin, wato wanda ya kyautata aiki. Ka tambayi zuciyarka, shin kana da girman kai? Kana da ji da kai da nuna isa? Hal anta mutakabbir? Hal anta mu'jibun bi nafsik? Mai nuna isa ne, mai fankama ne, mai ji da kansa ne, Ko kuwa da yawa daga cikin wasu mutane, kaga mutum shi kadai yana kumbura kamar zai fashi, ya tagatras, ya takabbar, yana girman kai, yana jin cewa shi wani ne, yana jin cewa shi ya isa. Ka gaya wa kanka gaskiya, yaya kake? Menene girman kai? Malamai suka ce girman kai shine batrul haqq wa ghamtun nas, ƙin gaskiya da rena mutane. Duk lokacin da kaga mutum za a gaya mai gaskiya ya murƙushe, ya ƙeƙashe, ya ƙi karɓan wannan gaskiyar, saboda wataƙila yana da wata manufa, ko yana da wani ra'ayi, ko yana da son zuciya. Sannan ga rena mutane. Duk mai girman kai za ka ga yana da rena mutane. Duk wanda ka ga ya rena mutane, to mai girman kai ne insha Allah. In dai ka ga wani mai rena mutane ne, to za ga yana da girman kai. Kuma in an gaya masa gaskiya ba zai ɗauke ta ba, sai ya duba waye ya faɗa. Jama'a, wannan alama ne na dattin zuciya, alama ne kuma na taɓewa. Ka gaya wa kanka gaskiya in kana so ka samu aljannar duniya kuma ka samu aljannar lahira. Kar ka yi girman kai. Manzo Allah ya faɗa cewa wanda duk, sallallahu alaihi wasallama, yake da girman kai daidai da misƙal zarratin a cikin zuciyarsa, wallahi bai zai shiga aljanna ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma ka gaya wa kanka gaskiya, ya magana khushu'inka, nutsuwa da tsoron Allah a cikin zuciyarka? Ya maganar son da'a? Shin hal qalbuka yuhibbu ta'at Allah wa ya'nasu biha wa yastabshiru? Shin zuciyarka tana son yi wa Allah da'a, kuma kana ɗauke kewa da yi wa Allah da'a? Ka ji kana son sallah, ka ji kana son azumi, ka ji kana son karatun ƙur'ani, kana bishara da wannan. Idan ka shiga damuwa, in ka buɗe ƙur'ani ka karanta, sai ka ji daɗi, alama ce ta imani. Idan ka shiga fushi da ɓacin rai, yayin da ka koma ga Allah ka karanta littafinsa, ko kai wata ibada, ko kai azumi, ko kai ta sallah, sai ka ji kwanciyar hankali. Shin kana samun wannan a cikin zuciyarka ko ba ka samu? Keɓanta, khalwa, al'unsu, wato billahi fil khalwa, mutum ya keɓanta ya zauna a wani wuri daga shi sai shi, yana tuna Allah. Yaya kake? Yaya kake ji? Kana iya yin wannan? Kakan zauna ka ji daga kai sai Allah, kana tuna Allah, kana samun wani kwanciyar hankali, wata nutsuwa, ko baka ji? Ka tambayi kanka. Ka san halawatul iman? Ka san ɗanɗanon imani da manzon Allah ce zaqa ta'amul iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan? Ya ɗanɗani zaƙi na imani wanda ya yadda da Allah shine ubangijinsa. Shin ka san me ɗanɗanon imani, ya kai ɗan uwana? Ɗanɗanon imani, ka ji kamar gashi a bakinka, amma zuciyarka a mamaye take da Allah, a mamaye take da san Allah. Ka ji kamar ga ka ga ubangijin tabaraka wa ta'ala. Wannan wata aljanna ce da wallahi ba a samunta da kuɗi, ba a samunta da mulki, ba a samunta da sarauta, ba a samunta da kaza da kaza da kaza. Ɗanɗanon imani, Allah ka ba mu. Halawata shauq li ru'yatillah, ɗanɗanon son ka game da Allah. Ka ji kana son ka gamu da Allah, saboda Allah ya yi alkawarin aljanna ga wanda ya bi shi, Allah ya yi alkawarin girmamawa ga wanda ya masa da'a, Allah ya yi alkawarin mutuntawa ga wanda ta yi masa biyayya, ta bi shi, ta kiyaye dokar Allah tabaraka ta'ala. Hal tashtaq ila ru'yatillah? Shin kana shauki kaga Allah? Kana shauƙin Kaga ka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ko baka so ka haɗu da Allah? Sannan kuma riya, shin zuciyarka tana da riya da san a san kayi abu, da neman shuhura, da kuma tasaddur qabla nuduj? Wannan wasu abubuwa ne masu haɗari a rayuwar ɗan adam. Riya, yin aiki ba don Allah ba. Ya Allah, ka raba mu da aiki ba don kai ba. Duk mutumin da zai zo ya yi wani aiki da ake yin sa don Allah, duk mutumin da zai zo ya wani aiki da ake yin sa don Allah, sai ya juya manufar, ya zo yake yin ta don mutane, ko don ya samu wani abu, ko don su yaba masa, ko don su girmama shi, ko don su ce shi ne, to wannan shi ne riya, ya zama aikin banza. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Allah ce mutane wasu za su zo su tarar da ayyuka da suka aikata, sun wahala a duniya, ba wai bai aikin ba, yayi aikin, amma zai zo ya tarar da shi ya zama ƙura, saboda a lokacin da yake wannan aikin na Allah ne, amma sai yana yin sa dan mutane, sai yana yi dan a yabe shi, yana yi dan a girmama shi, yana yi dan a ce shi ne, yana yi dan a raba shi da kaza ko ya samu wani matsayi. Jama'a, kar ku yi aikin Allah ku yi wa wani Allah. Wannan shine wahala kenan. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari, duk mutumin da ya yi wani aikin da ake yin sa don Allah ne, amma ya wayi gari yana yin sa don wani Allah, Allah baya ba da lada akan wannan aikin. A ranar alkiyama Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashi mutane, a shimfiɗa aikin kowa, a zo a yi masa lissafi. Za a zo da wani, za a ce gashi ka yi sallah, gashi ka yi azumi, gashi ka ba da sadaka, gashi ka ba da zakka, gashi ka yi kaza, gashi ka yi kaza, amma kuma dan wa kai? Shi bawan zai ce, ya Allah, na yi dan kai ne. Hadisi ya ce Allah zai ce wannan bawan, kadhabta, ƙarya kake yi, ba dan Allah kai ba, kayi ne dan a ce kayi, kayi ne dan a ce kai mai yi ne, kayi ne dan ka samu yabo. To kuma an faɗa, kuma an ce kai mai yi din ne, kuma an yabe ka a duniya, dan haka ladan ka ya ƙare. Allah zai ce ku tafi da shi wuta. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah. Ya rabbana, Allah ka raba mu da aiki don wani. Allah ka ba mu ikon tsarkake zuciyar. Ana ba da labari Sheikh Usman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala, kullum idan zai zo karatu darasi, sai ya tsaya ya ɗaga hannu ya ce, ya Ubangiji, ka sa wannan karatu da zan yi wa al'umman nan, ka sa dan kai nake yi, ka sa dan kai zan yi. Da haka muna da tsananin buƙatar mu samu ikhlasi a cikin aikin. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Da haka riya haɗari ce, kuma riya ƙaramar shirka ce. Akwai shirka babba, a shirkul akbar, akwai shirka ƙarama, ita ce riya, yin aiki ba don Allah ba, yin ibada da ake yin ta don Allah, ka wayi gari kana yin ta don mutane. Ka je umra don a ce ka je umra, ka je hajji don a ce bana kai ma da kai aka hau Arfa, ka taimaki mutane don su je su yi ta faɗa cewa kai mai taimako ne, ka tallafa wa wani, a zuciyarka kayi ne ba don Allah ba, kayi ne don wata manufa. Wannan shine aikin banza kenan. Ya Allah, ka raba mu da aikin banza. Akwai neman shuhura, hubbu shuhura, shi ma haɗari ne. Ma'ana mutum ya ga dole shi ya shahara, kamar yadda ɗan ƙwallo yake ƙwallo don ya shahara. Wataƙila wani yana yin fim don ya shahara, wataƙila wani yana yin waƙa don ya shahara, wataƙila wani yana yin kaza don ya shahara, don a san shi, shuhura. To duk mai addini, duk wanda ya sa Allah a gabansa, to yana ƙoƙarin ya yaƙi zuciyarsa kar ta sa ya rinƙa yin abu don a san shi, don ya samu shuhura. Shine hubbu shuhura wa hubbu zuhur, da ɗaukaka.
Mutum ya zo yana neman ɗaukaka ƙarfi da yaji. Allah shi ke ba da ɗaukaka. Da ka neme ta a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai ka huta. Amma duk wanda ya wayi gari yana neman ɗaukaka a wajen wani ba Allah ba, to ya yi wa kansa asara, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala bai zai biya masa buƙatarsa ba. Ko ya ɗaukaka, sai ya kaskanta, sai ya tozarta. To akwai ayyuka da ake yin su na Allah ne, yardar Allah ake nema a ciki, amma wasu mutane sun canja musu masir, sun canja musu masar, sun canja wa ayyukan matafiya. Maimakon su yi dan Allah ya yabe su ko su samu sanuwa a wajen Allah, mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya yi abu dan Allah ɗin ya san shi, shi a'a, shi ba na Allah yake nema ba, na mutane yake nema. To wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. To ba za ka samu aljannar duniya da wannan ba. Da kuma neman mutum wato ya ƙone kafin ya tafasa. Asali ruwa sai ya tafasa sai yake ƙonewa, shine asalin ruwa. To ruwan da ya ƙoƙari ya ƙone kafin ya tafasa, kaga ya tsallake wani mataki. To akwai mutanen da suna da gaggawa a cikin rayuwarsu. Mutum yanzu da ya fara abu so yake yi yanzu yanzu ya kai ya gan shi a sama. Wannan kuskure ne. Mu yi wa kanmu hisabi, mu yi wa kanmu lissafi. Ba yanda za a yi yanzu yanzu ka tashi kurin ka ganka a sama. Dole sai ka bi matakala. Shine hubbu tasaddur. Mutum ya gan shi shine a gaba, mutum ya ga yanzu ya kai kaza. Yanzu misali ku ɗauki neman kuɗi. Da wahala yanzu yanzu mutum yana neman kuɗi kawai ya zama attajiri, ya zama shahararren mai kuɗi da duniya ta san shi, ko da jihar su ta san shi, ko garin su ya san shi, ko a cikin 'yan kasuwa aka san cewa shi mai kuɗi ne. A yau yau ya fara zuwa kasuwa, bai zai yi ba. Ku tambayi 'yan kasuwa, za su gaya muku kafin Alhaji wane ya zama babban attajiri da yake da manya-manyan wuraren kasuwanci, shekararsa nawa yayi, bauta nawa yayi, wahala nawa yayi. Wani yayi dako, wani ya sayo abinci, wani ya yi aike wa mai gidansa, wani ya yi tafiyar kafa kafin ya je kasuwa, wani ya yi yini a kasuwa kafin ya da yunwa kafin ya kai matsayin da ya kai. Amma yanzu ya zama shine oga kwata-kwata a wurinsa, shi ke ba da umarni ya ce a yi ko kada a yi, shi yake taimako, shi ke ba da zakka, shi ke kaiwa na haji, shi ke kaiwa na umra, yana da wuri kaza na wuri kaza. Amma ku tambaya, shin a rana ɗaya zo wannan? To wannan a neman kuɗi ma kenan. Haka abin da shafi harkar siyasa, bai zai yi yanzu yanzu mutum ya shiga kawai shi kenan sai ya zama ya kai matsayin da zai fi kowa ba, bai zai yi ba. Dole sai an yi bauta. Wannan 'yan siyasa sun san wannan karatun sosai, har cewa aka yi wannan wace hidima yi wa jam'iyya kafin ya zama wani, shekararsa nawa a cikin jam'iyya kafin ya zama wani, kujerar da yake nema me yayi wa jam'iyya. Wannan a siyasan ciki na a duniyance sun sani cewa ba a kaiwa wani mataki, dole sai an wahala. Haka idan ka zo abin da ya shafi harka ta ainihin wato aikin gwamnati, mataki da mutum yake kaiwa na gwamnati, dole sai ka ɗebo shekaru kafin ka samu promotion, ka zama wani babba, ainihin wato level ɗinka na albashi kana ɗaukan kaza, kana ɗaukan kaza. Babban sakatare ko babban darakta na ma'aikatar gwamnati, babban kaza, ka tambaye shi shekarun da ya kafin ya kai wannan kujera. Allah yana nuna mana misalai a rayuwarmu amma ba ma ganewa. Yau ɗalibin ilimi mai neman karatu, kai ma wannan sunnar ita ce dole za ka bi ta. Bayan da za a yi mutum daga fara karatunsa yau wai shi kenan sai ya zama shine a sama ko shine a gaba, bai zai yi ba. Yauwa, man ista'jala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggauto samun wani abu kafin lokacin wannan abun ya faru, wallahi sai an yi masa uquba da haramta masa wannan abun gabaki ɗaya. Duk wanda ya ce yanzu yanzu zai yi tsallan batake ya fada ya samu wani babban matsayi da wani babban malami ya samu, ko wani babban shehi ya samu, ko babban akarmakallawa ya samu, ko babban mutum ya samu, wallahi ya bata kansa lokaci ne. To akwai wanda zaka ga da ƙarfin tuwo suke neman ɗaukakar. Dole shi sai ya nemi ɗaukaka, har ya bayyana ya fito fili yana neman wannan ɗaukaka, yana neman wannan matsayi. Wallahi kana ɓata wa kanka lokaci ne.
Kuma kana yaudarar kanka, ga ba lada, ga wahalar banza, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko Allah da ya zo halicci ɗan adam, ku duba da aka halicci ɗan adam sai fito a matsayin jariri. Duba jariri, ba zai yi jariri haka kawai ya tashi miƙe ya fara yin tafiya ba, ba zai yi ba. Dole sai ya bi marahil, sai ya bi matakai, sai an ba shi nono ya sha, sai an yaye shekara 2, sai an koya masa zama, sai an koya masa rarrafe, sai an koya masa tashi ya tsaya, sai an koya masa tafiya, sai an masa ta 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 tafiya, ta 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 tafiya. Wannan fa kai ma an maka fa, kai ɗin nan da kake ganin ka yau wani ne, sai da aka yi maka wannan, ana kiran ka kana tahowa kana lallaba ka koya. Amma haka kawai wai mutum wai sai waye gari wai dare ɗaya wai sai ce sai ya zama wani, kamar yadda Allah ya ba wa malam wani kaza, Allah ba wa malam wani al'umma, Allah ba wa malam wani ilimi, Allah ba wa malam wani ɗaukaka, Allah ba wa malam wani. Bai zai yi dare ɗaya haka kurin mutum ya waye gari ya ga ya iso malaminsa ko ya iso mai gidansa ko ya iso kaza ɗinsa ba. Ya kamata yan uwa ɗaliban ilimi mu fahimci wannan, zai taimaka mana sai mutum ya yi rayuwa mai daɗi cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Amma duk wanda ya zama mai gaggawa, yau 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 ɗin nan, yau ka taso, yau kuma kake so a yi da kai, yau kuma kake so a san da kai, yau kake kaza. Na farko dai neman sai an yi da kai ɗin haɗari ne. Na biyu kuma neman sai an san da kai shi ɗin ma haɗari ne. Dan ka waye gari abin da ake yinsa dan Allah, ka zo kana yi ba dan Allah ba. To irin waɗannan kuma duka za ga an ƙare a cikin wahala, an ƙare cikin damuwa, kuma mutane ganewa suke. Duk wanda yake irin wannan neman ɗaukakan a dole dole, to mutane gane shi suke. Sannan kuma sai ga darajarsa ta zuba, kimarsa ta zuba, babu matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan babu matsayi a wajen mutane. Da haka abin da malam yake faɗa, hal fi qalbika riya'un wa hubbu shuhratin wa sum'atin wa tadallu'in ila tasaddurin. Wannan tambayoyi ne ya kamata mutum ya tambaye kansa. Shin kana yin riya? Shin kana jin a ranka kana son sai ka shahara an san da kai, sai duk abin da kai kana so a ji ka yi shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani bai yadda ya abu ba sai an sani, dole wai sai ya ji mutane sun san me yayi. A'a, da ka yi ƙoƙari ka nemi yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, to shi Allah shi ke fito da ɓoyayyen aikin da kai sai ya bayyana shi. Amma duk wanda ya ce shi zai amfani da ainihin wato ƙarfinsa da damarsa sai ya bayyana wani abin da ake na ibada, ha, wani abu da ake na ibada ya ce sai ya bayyana mutane sun sani, to ya shiga cikin wahala. Ɗan dambe shi yake zuwa ya shahara duniya ta san shi, ɗan dambe ko ɗan kokawa ko wani mawaƙi wanda yake waƙe-waƙensa na duniya ko wani wanda yake neman duniya ko wani abu shi yake. Amma mai ibada, amma mai addini, amma mai tsoron Allah, amma wanda yake koyi da manzan Allah, yake makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka wayi gari kana gaggauto da abin da watakila sai an yi shekaru ba a same shi ba kafin ka same shi, kake so yau yau ɗin nan sai ka yi shi, wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Sannan kuma hammul akhira, malai ce, shin zuciyarka kana da damuwa akan lahira ne sama da duniya, ko ko duniya ka fi damuwa da ita? Menene a gabanka? To gani yake ya rasa komai. Haka ya kamata ka sani cewa hammul akhira, damuwa da harkar lahira ya mamaye maka zuciyarka, shine ke sama da duniya, shine ingancin rayuwarka da samun aljannar duniya. Amma duk mutumin da ya wayi gari buge-bugensa da make-makensa kawai shi burin ina zai samu lahira a duniya shine a gabansa, ba ruwansa da ainihin wato lahira, to ya yi asara. Sannan kuma me yake shagaltar da zuciyarka? Wasa, waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, raye-raye. Idan ka bayi da rariya, komai sai ka gani. Kunnen ka ba shi da kariya, komai sai ka saurara. Bakinka bayi da linzami, komai sai ka faɗa. Ka ga abin da ka ga dama, ka ɗanɗani abin da ka ga dama, ka saurari abin da ka ga dama, ka taka ka je duk inda ka ga dama. Anya ka yi wa kanka hisabi? Wallahi wannan ba rayuwar musulmi ba ne ba. Wallahi ba ita ce rayuwa. Inna sam'a wal basar wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula.
Da jinka da ganinka da abin da zuciyarka ta kulla maka kai aiki da shi, wallahi sai an tambaye ka. Amma yau ka duba mutane yadda suke kallace-kallace na banza. Mutum ya ta ganin abubuwa na haram, baya tunanin watakila yau zai mutu ko gobe zai mutu. Wannan idan, wallahi sai an maka hisabi akan duk abin da ka gani, wallahi, ka gani da yawa ko ka gani kaɗan. Wannan bakin, duk abin da ka furta ka faɗa yana nan. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Wannan kunnen, duk abin da kunne ya ji, duk abin da kunnen nan ya ji, duk abin da kunnen nan ya ji, wallahi sai Allah ya yi hisabi kuma sai ya yi tambaya. Wannan wayar, wannan wayar, na sha faɗa ina bayani, wani wayarsa ce za ta kai shi wuta, wal iyazu billah, saboda komai halal ne a wajensa a nan, ba abin da baya gani. Da wanda ya saka talabishin a gaba ya kalla, da wanda ya zauna iru da muzu, ido da ido ya gani, da wanda ya buɗe wayarsa ya shiga ɗaki, ya shiga bargonsa ya gani, duk sunansu wanda suka gani. Wa sawfa tus'aluna, kuma da sannu sai an tambaye ku ran tashin alkiyama. Da haka ka gaya wa kanka gaskiya, shin abin da kake kallo a falonka, Alhaji, Hajiya, abin da kike gani a gidanki, mai gidanki baya nan, fima-fimai da kike kallo, raye-raye da kaɗe-kaɗe da kuke kallo, da tsiraici da kuke kallo, sai Allah ya tambaye ku. Don Allah bai yi wa ɗan adam ido ya ce ya je ya ga abin da ya ga dama ba. Shi yasa ma da ya idon sai ya masa marfi, ku lura. Da ya kunne, bai fito da dodon kunne a fili, alatu sam'i din, abin jin, ba a fito da ita a fili ba saboda haɗarin. Sai da aka yi wani rami, ko kunnen ka zaka goge sai ka shiga, ka shiga, ka shiga. Aka yi wani, ku duba wani kashi a nan gurin, mai gurin guntsin kashi, da wani rami da wani kwane-kwane. Ya kamata ka yi tunani, me yasa Allah da ya zo zai wannan kunnen ya yi shi a haka? Duba bakinka, duba harshe, sai da aka yi ga labba, ga haƙwara nan, sannan ga harshen yana ciki, an sa masa tsaro da security saboda haɗarin shi. Duba hancinka, ai wannan ƙashin ba shi ke jin ƙanshin ba, ai ta ciki ne ƙanshin ake jinsa. Da haka dan a nuna maka duka waɗannan gabaki ne, five sense organs ɗin nan, wannan alhawasul khams gaba ɗaya, wallahi sai Allah ya tambaye mu akai. Mutum ya zo ya kunna kayan kallo a gidansa, yana ganin duk abin da ya ga dama. A kalli rawa da kiɗa da tsiraici, Alhaji, a gidanka da kai da matanka da 'ya'yanka, ba tare da kana tambaya kana bincika cewa wannan Allah ya halatta maka ga gani ba. Yaranmu sun haddace kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye, amma ba su haddace abubuwan alheri ba. Sai Allah ya tambaya. Da wanda yake zuwa ya haɗa iyalin nasa gaba ɗaya, haɗa iyalinsa gaba ɗaya wuri guda, a zo a kunna baɗala, a kunna kaɗe-kaɗe, a kunna raye-raye, a kunna tsiraici, a ga Turawa suna zinace-zinace, da waɗanda suke zuwa su ga blue film, da wanda suke zuwa su kalli duk abin da suka ga dama. Ai ta ganin wasu tashoshi da ake rawa, mata suna rawa suna bayyana tsiraicinsu, da tashoshi da ake nuna wadda tafi kowa kyau. Mutum ya zauna da hankalinsa da mutuncinsa da kimarsa yana kallon wannan abu. Kai baka tunanin gobe za ka mutu? Baka san ba Allah zai tambaye ka akan abin da kake kallo da abin da kake ji? Yanzu wani kullum za a kira shi da kiɗa ake kiransa. Alhaji, baka san cewa wannan kiran da ake maka da kiɗa ba sai Allah ya tambaye ka? Ka sa assalamu alaikum mana, ka sa kukan tsuntsu mana, ka sa wani abu mana, amma kiɗa, baka ji abin da Allah ya ce akan kiɗa da waƙa ba? Baka san haɗarin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ba? Baka san cewa jin kiɗa da waƙa yana gadar da munafurci a zuciyar ɗan adam ba? A'a, shi fa musulmi fa yana tafiya ne a bisa doka, a bisa oda. In Allah ya ce ka yi, ka yi. In Allah baya so, ka haƙura. Shi yasa ake so a ƙulla alaƙa da malaman addini waɗanda suke faɗakar da mutane ku yi daidai, ku bar kuskure. Kada mutum ya ji yana rayuwa ta ibahiyya, komai halal, ka taka kafar ka je duk inda ka ga dama. Wallahi wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske.
So ya kamata yan uwa mu kiyaye waɗannan gabbai, kuma abu ne da Allah zai tambaye mu. Hal nasita tauba min ba'd dhunub? Yanzu har ka manta da tuba bayan ka yi zunubi? Shin kana tuba? Darasin mu yau shine tambayi kanka, kana yin tuba idan ka yi zunubi? Shin kana zama ka samu wani guri ka je kai ta astaghfirullah, ka awa 2, awa 3 kana ta istighfari kawai? Baka san ba cewa ya zo a cikin hadisi ba, istighfari yana cinye zunubin ɗan adam kamar yadda wuta take cin auduga ba? Baka san da wannan ba? Ka taɓa samun wani masallaci ka je ka zauna kai ta zikiri, kana istighfari, kana tuba, wata ran tsakanin magariba da isha'i? Ka taɓa zama bayan sallah asubahi a masallacin unguwarku ka zauna kawai kai ta istighfari kana hawaye, ka tuba ga abin da idan ka yi gan maka, ka tuba ga abin da kunnen ka yi jin maka, ka tuba ga abin da hannun ka ya taba, ka tuba da maganganun da kai a kasuwa, da maganganun da kai a ofis, da maganganun da kai a majalisa, da maganganun da kai a dandalin, da maganganun da kai? Ka taba zama kana, shin kana ma zaman istighfari? Idan kana tuka motar ka kana tafiya, kana iya astaghfirullah, astaghfirullah, kana tuna cewa kai mai laifi ne a wajen Allah, don Allah ya yafe maka? Kana yin wannan ko baka yi? Istafti qalbak, tambayi zuciyarka ya kai dan uwana. To waɗannan abubuwan kulawa da su shine samun aljannar duniya. Ko ko baka yin istighfari kai? Ko ko gani kake kai baka da laifi? Ko ko gani kake kai ba mai saban Allah bane? Ko kuwa, ko kuwa, ko kuwa, ko kuwa? Ya kamata ka tambayi kanka, ya kamata ka gaya wa kanka gaskiya. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayan ku ya ku mu'minai, don ku samu rabauta. Tuba zuwa ga Allah, istighfari zuwa ga Allah, neman afuwa zuwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tubu ila Allah wastaghfiru, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, yace kullun sai na istighfari guda 100. Sahabbai suka ce muna zaune da manzo Allah, ana zaune take sai dai mu ji ya istighfari guda 70. Yanzu ni mai laifi irina, kai mai laifi irinka, ni mai zunubi a kaina, kai mai zunubi a kanka, yaushe muka ware lokaci na yin istighfari da tuba? Shin kana iyawa lokacin da ka kwanta bacci kai ta astaghfirullah, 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 astaghfirullah har bacci ya ɗauke ka? Kana iya yin wannan? Ko ko dai da kallon batsa da jin kiɗa da waƙe-waƙe kake karewa kullum wayarka? Da yawa mata suna faɗa cewa mutane suna yin bacci ne da wayan suna ganin badala ko suna ganin kaɗe-kaɗe. Wani ya gama yana jin kiɗa sai kwanta, ba zai istighfari ba, ba zai salatin annabi ba. Wani ya gama kallon tsiraici a wayarsa, da shi zai je ya kwanta a lokacin da ainihin Allah yake karɓe ransa. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shi ke riƙe rayukanmu lokacin da muka kwanciyar bacci. Duk wanda ya kwanta bacci, Allah ne yake karɓe ran shi. Ka sani watakila ko ba za ka dawo ba. Mutane nawa ne suka kwanta bacci, daga bacci suka zarce? Baccinka kullum sai ya zama da zunubi kake yin bacci. Me kun ka yi istighfari, ka kwanta da alwala, ka kwana da istighfari da salatin annabi da karatun alkur'ani da tuba zuwa ga Allah, saboda baka san magoban da kai za a ci goban ko ba da kai za a ci ba. Ka gaya wa kanka gaskiya, ka tambayi zuciyarka. Dan uwana, istighfari yana da amfani a rayuwar dan adam. Faqul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. Allah ce ku nemi gafara Ubangijinku dan shi mai gafara ne. Duk wanda ya nemi Allah ya yafe masa, in ya cika sharadi Allah zai yafe masa. Da istighfari Allah yake saukan muku da ruwan sama yalwatacce mai darara. Da yawan istighfari Allah yake baku 'ya'ya masu albarka.
Kana yawan istighfari, Allah zai baka ɗa mai albarka, zai baka ɗan arziki, zai baka ɗan mutunci, zai baka ɗiyar arziki, zai baka ɗiya ta mutunci da yawan istighfari da tuba zuwa ga Allah. Ya ba ku dukiya da yawan istighfari. In nace dukiya, arziki mai albarka. Ana iya tara maka kuɗi da kadara da waya, amma bai da albarka, ba shi ake faɗa ba. Wani zai ce ai ga kafiri nan ma yana da kuɗi. Yana da kuɗi, amma akwai albarka? Ba albarka. Albarka ake nema, ɗan kaɗan mai albarka shine arziki na ƙwarai. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Da yawan istighfari mai kyau ingantacce, Allah yake baku gonaki ku amfani mai kyau, amfani mai albarka. Sannan ya baku ainihin ƙoramai, ya baku ruwa da koguna da tekuna, ku yi ta amfanuwa. Amma in ba haka ba, wallahi sai ruwan ya zama muku bala'i. Ko ga ruwan kuna tare shi, amma ba ku amfanuwa. Kamar yadda yanzu gashi nan da yawa muna da ruwa a Najeriya, amma ba mu amfanuwa da shi. Wallahi kar kai mamaki, watakila ƙarancin istighfarin mu da raunin mu ne. Je ka duba ka gani wasu gurare da suke amfanuwa da ruwansu. Ruwa arziki ne. A yi noma da ruwa, a shayar da dabbobi da ruwa, a yi noman rani da ruwa, a yi amfani da za a ci amina kayan ainihin wato ci da sha da ruwa, kayan marmari da ruwa, kayan abinci da ruwa, jirage su hau su yi tafiya, su yi tafiya a je wuri kaza da ruwa. To idan ba ku yi istighfari ba, tunanin ma sai Allah ya cire muku tunanin. Sai ka ga arne ya fi ka tunani, kafiri ya fi ka tunani mai kyau. Me yasa? Saboda ka keta dokar Allah, ka kauce umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ku yan uwana, daga cikin abubuwan da ya kamata mu tambayi kawukan mu shine son yabo da son girma. Malam, cikin abin da zaka tambayi kanka: hal tajidu fi qalbika halawatal madhati wat ta'zimi wa tatlubuha litasurra biha? Shin kai a zuciyarka kakan ji cewa kullun so kake a yabe ka, kuma kana ji a ranka cewa kai kullun son girma ne da kai kamar gyambo? Sannan kana zuwa ka nemi yabon? Ka san akwai masu zuwa su nemi yabon, akwai masu zuwa su nemi girman a dole dole. Yabo ya kamata wato kayi wani abu ne na alheri, sai a zo sai a yaba maka, amma ba zuwa ake a nemi yabon ba. Kuskure ne mutum ya je ya yi wani abu don a yabe shi, ko kuma ya ta ƙoƙari yaya zai yi ya samu girma. Ka ta neman girma kamar yadda gyambo yake neman girma. Gyambo in yana jikin mutum, kullum so yake daɗa faɗi. Ana dressing, ana wanke shi, ana sa mai magani, da an ɗan murje shi ya ƙara faɗi. Kai ma haka kake? To kana da matsala. Ku nisanci neman girma, ku nisanci neman asanku, ku nisanci neman yabo. Na'am, ɗabi'ar ɗan adam, kowane ɗan adam yana so a yaba masa, amma kai ta yin abun wai dan a yaba maka, ba wai Allah ya yaba maka ba, shine haɗarin. Ka tayi, ka tayi, ka tayi, ko a yaba ma ko ba a yaba ma ba, kai dai tunda mai sama ya yaba ba shikenan ba. Shine wannan hubbul madha, al madhata. Sannan ka tambayi zuciyarka: hal takrahu man yukhalifu muradaka minhu wa tarda bima yuwafiqu hawaka? Shin kana kin wanda duk ya saba maka? Wanda ya saba maka kana kin sa? Sannan wanda yake bin ka a son zuciya kana son sa? Abin da nake so na ce shine, daga cikin mutane malam, akwai wanda in dai za ka gaya masa gaskiya, to wallahi ba za ku zauna lafiya da shi ba. Shi kawai baya so a gaya mai gaskiya, ko da ko yana kan kuskure. Idan baka fahimce ni ba, ya kamata ka so mutumin da yake maka gyara. In an ce gyara, ka yi kuskure ne sai aka gyara maka. Amma matuƙar ka wayi gari kai kana zaune kullum kana sama, kai ba za a maka gyara ba, kuma ka wayi gari duk wanda yake maka gyara kana faɗa da shi, ko kana haushinsa, ko kana jin baka son sa, ka haɗu da shi sai ka ji baka so, saboda me? Ya ga kuskuren ka ya gyara maka. Wallahi jama'a, wannan matsala ne. Mutumin kirki, mutumin ƙwarai shine mutumin da yana haƙuri da mai masa gyara in yayi kuskure.
Kuma a tunani mai kyau, masoyinka shine zai gyara maka idan kai kuskure. Wanda ya ganka da kashi a rigarka sai ya ce, "Malam, dakata, do Allah tsaya ka wanke rigarka, ga kashi." Ina jin masoyinka ne, duk da cewa ya maka gyara, ya nuna maka wata illa a jikinka. To haka in ya nuna maka illa a ɗabi'arka, wataƙila baka da kyakkyawan mu'amala da mutane, sai ya gaya maka. Wataƙila kana da girman kai, baka san kana da shi ba, sai ya maka bayani. Wataƙila baka taimakawa iyayenka, sai ya ce, "Wane, a matsayinka, halinka da damarka da kake da shi, ya kamata ka rinka taimakon iyayenka, ka rinka bin iyayenka." Sai ka rinka jin haushinsa don ya gaya maka gaskiya. Wataƙila baka son ibada ne, ya ga kana cikin kuskure, sai ya maka bayani cewa, "Wane, ka kula da ibada." Wannan masoyinka ne. To alama ta imani, alama ta ƙwarai shine wanda yake baya fada da mai masa gyara. Sannan alama, mummunar alama ga ɗan adam shine mutumin da yana son wanda yake bin son zuciyarsa. Ma'ana 'yan abi a yarima a sha kiɗa, suna nan ka tara su a gindinka, kana ta tafka kuskure suna goyon bayanka. Kana tafka kuskure ana ce, "A daidai kai, a ai ranka daidai, ai ku ne kaza." Wallahi wannan ba shine daidai ba. Duk wanda ya ji yana ƙaunar wanda yake goyon bayansa akan kuskure, to yayi kuskure. So wannan yana daga cikin abubuwa da suke masu rauni ne, suke sa rauni a cikin zukatan mutane. Sannan kuma fudulul kalam, maganganu na banza. Malam ya ce, wahal talhu bi fudulil kalami wala tahussu ko wala tuhissu bi alamin fi qalbika min ta'tilihi an zikiri. Zaman surutu, shirbici, mutum ya zama ta zuba surutu a wuri. Shin kana jin daɗi? Hankalinka yana kwance an ka zaman hira, zaman majalisa, ka ta surutu, kuma ka fi samun kwanciyar hankali yayin da kai ta surutu, kai ta maganganu marasa daɗi? Kai baka yi zikiri ba, amma ka yi surutun banza, maganganu marasa amfani. Kai baka yi salatin Annabi ba, kai baka karanta Alkur'ani ba, kai baka je ka zauna da iyalinka kuka hira ba, kai baka yi ba, kai baka yi ba, kai baka abubuwa na alkhairi duk baka yi ba, amma kana da zaman majalisa da kake zuwa ku zagi mutane. Da nan nake so na amfani da wannan dama, ya ku yan uwana, in ja mana kunne akan wata ɗabi'a da muke da shi. Wasu daga cikin mutane suna da wurin zama da suke zama, maimakon su yi aikin alkhairi a wannan wurin zama, sai su rinƙa yin sharri. Duk wanda ya wuce sai an zage shi, duk wani mai arziki idan ya wuce sai an yi da shi, idan mace ta wuce sai an yi da ita, in kyakkyawa ce a ce kyakkyawa ce, in mummuna ce a zage ta a ce mummuna ce, in matar aure ne sai an yi magana a kanta, idan budurwa ne sai an faɗa, in yar gidan wani ne sai an faɗa. Idan malami ya wuce a yi da shi, idan jahili ya wuce a yi da shi, idan talaka ya wuce a yi da shi, idan attajiri ya wuce a yi da shi. Yanzu kai baka da aiki sai dai ka rinka zama a irin wannan majalisi. Innakum idan misluhum. Qur'ani ya ce wallahi da duk wanda ya zauna irin wannan majalisi da ake cin mutuncin mutane, ake zagin mutane, ake bata mutane, ake sukan mutane, ake faɗin munanan abubuwa akan mutane, ya zauna yana jin daɗi, da kai da su duk ɗaya. Da zaman giba, zaman raɗa, zaman yi da wani, ka ta ɗauko faifayin mutane. Malamai suna cewa duk mutumin da kaga yana yawan maganan wani, ya zagi wani, ya soki wani, ya ɓata wani, to nasa laifin ya hau ya taka, sannan yake hango na wani. An yi asara idan aka mai da majalisi wurin zama ya zama wannan ɗabi'ar. Wallahi ina baka shawara ka daina zama irin wannan majalisi. Yanzu mutum zai zo ya bar matarsa a gida, ya bar 'ya'yansa a gida, ya bar iyalinsa a gida, maimakon ya je ya zauna ya hira da iyalinsa, ya ci abinci a gidansa, ya yi wasa da yaransa, su zauna ya ji labarin rayuwar 'ya'yansa, bai zai yi ba, sai dai je zaman majalisa. Zaman majalisa a ta zagin mutane, kana ta tarawa kanka laifi da zunubi, baka san ba yaushe zaka mutu. Duk wani mutum ka zage shi, ya za ka iya bin waɗannan mutane ka je ka nemi su yafe maka? A ina za ka iya haɗuwa da waɗannan mutane su yi maka afuwa? Duk matan unguwar ku ka zage su, ko ka soke su, ko ka yi da su, kai kuma duk ka kare kanka gaba ɗaya. Da waɗanda suke zama, sai ga mutum biyar shida suna zama, duk inda mutum ɗaya ya tashi a wurin, wallahi sai sun zage shi. Wannan wani irin hali ne wannan, jama'a musulmi? Wannan wace irin ɗabi'a ce wannan? Wannan wani irin yanayi ne wannan?
Ba amana, ba gaskiya. Muna zaune da ku, mu uku, mu huɗu, mu biyar, muna hira, ana zama abokantaka, amma da tsaye ya ci ga kama ruwa sai an yi da shi. Shi ma in ya dawo ya yi da wani in ya tashi. Da irin wannan zaman za ku zo ku ƙi zama da iyalinku, ku ƙi zuwa ku faranta wa 'ya'yanku, kuna zuwa kuna zaman gulma, zaman surutu, zaman ɓata lokaci, zaman ɗaukar laifi, zaman zunubi. Wal iyazu billah. Da wallahi ana cewa mata ne ke yin gulma a da, amma yanzu wallahi maza sun saya sun mamaye. Wasu ba su da aiki sai zagin yan uwansu, wasu zagin shugabanni. Duk inda ya zauna zai kira sunan shugaba ne ya zaga, shugaba ne ya zaga, shugaba, duk jagoransa duk ya zage shi. Wasu kuma zaman zagin ƙasarsu suke yi, kullum sai sun zagi ƙasarsu, ba su faɗin alkhairi akan ƙasarsu. Wasu kuma zaman zagin malamai suke, su kuma da sun zauna kawai hirar malamai, zagin malamai suke. Wasu kuma zaman zagin 'yan siyasa suke kuma, in dai za su zauna to sai sun zagi 'yan siyasa, ba su da abin zagi irin 'yan siyasa. Wasu kuma matan aure suke zaga. Wasu kowa dai da irin abubuwan da suke, ɗabi'u na mutane kala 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 kala, daban daban daban. Jama'a, babu zunubin da ya fi haɗari a rayuwar ɗan adam irin zunubin da ba za ka ɗaga hannu ka ce Allah ya yafe maka, ya yafe maka kai tsaye ba, shine hakkin wani. Duk lokacin da ka je ka zagi wani, ka ci mutuncin wani, wallahi sai ka je ka bi shi, ka same shi, ka ce ya yafe maka, ya Allah, ya Allah, ka raba mu da shiga hakkin yan uwanmu, ya Allah. Shine za ga mutum ya zo ya yi rayuwa mara daɗi, rayuwa mummuna, rayuwa ta wayo Allah ne ya su. Ka tambayi kanka, ka rinka shiru akan duk abin da ba na alkhairi ba ne ba. Sannan kuma duk abin da kaga Allah baya so, to ka ji baka son sa. Malam ya ce, hal tajidu min a'malika shay'an yakrahu Allah wa tuhibbuhu? Daga cikin ayyukanka akwai abin da ka san Allah baya so, kai kuma kana son sa? Misali, Allah baya son zina, kai kuma kana bala'in son zina, to ka shiga uku. Misali, Allah baya son ƙarya, sai kai kuma ka ji kana bala'in son ƙarya, to ka shiga uku. Misali, Allah baya son zalunci, sai ka ji a ranka in kai zalunci daɗi kake ji. Billahi azimu, ka yi asara, ka yi asara, ka taɓe. Allah yana so a yi alkhairi, kai kuma a duniya ba abin da kake irin alkhairi. Wani fa, ku kula jama'a, shi ba zai alkhairi ba, kuma ba zai ce a yi alkhairi ba, kuma ba zai zauna da masu alkhairi ba, kuma in an yi wani alkhairi baƙin ciki yake. Shi kuma Allah yana ta masa alkhairi kullum, ya ba shi mulki, ya ba shi dukiya, ya ba shi arziki, ya ba shi 'ya'ya, ya ba shi kadara, ya ba shi, ya ba shi, ya ba shi, amma baƙin ciki yake ya ga an taimake wani. Wallahi wani har tafasa yake, zuciyarsa tafasa take yi saboda kawai ya ji an taimaki wani. Shi kai, wani bai da hankali. Wai wani ne wai ya ba da taimako wani masallaci, ya taimaka musu da kuɗi 500,000, sai abokinsa ya ce ta amma wani banza ne kai, yanzu waɗannan mutane, waɗannan ustazan za ka ba su 500,000? Ka ba su 30,000, 20,000, sai sun yi shekara suna ta maka addu'a a mumbari. Za ka ɗauki 500, mutanen da ba san darajar kuɗi ba, ka ba su. Kaga diga, kaga kaca, ka gan shi bai ma san me yake yi ba. Ba ka da hankali, baka san ma me kake ba. Ai ya ba da 500 ɗin nan aljanna yake yi. Man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, waye yake ba wa Allah rance? Waye Allah zai ba wa Allah rance Allah ya biya shi? Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar Allah zai maye muku. Allah shine mafi alherin mai azurtawa. Wai dan uwansa ya ba da taimako, ya yi wa Allah aiki, ya taimaki da'awa, ya taimaki addini, wai yana masa faɗa wai ya daina ba mutane kuɗi da yawa, in ka ba su kuɗi da yawa za su dawo maka. Marowaci, zumbulu, ka yi wa kanka asara. In baka ba wa Allah ba ma, ka bar shi a banza, wani ya zo ya aure matar da ka tara mata kuɗin. In baka ba wa Allah ba, a iska tirela ka za ta je ta ƙone, kai asarar miliyan barkate. In baka ba wa Allah ba ma, Allah zai jarabe ka da gobara a kasuwarka, ko ya jarabe ka da masifa, ko Allah ya jarabe ka da wani ciwo, ko ya jarabe ka da wata cuta. Wanda bai share masallaci ba ya share kasuwa. Don haka ku yi wa Allah aiki, ku nemi yardar Allah, shine Allah zai muku. Abu na ƙarshe, tsoron mutuwa. Ɗan adam yakan ji tsoron mutuwa saboda bai san me zai tarar ba. To mutum kuma yakan so ya gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala saboda ya san ya aikata mai kyau, yana fatan Allah Tabaraka wa ta'ala Zai masa sakayya. Ka ji tsoron gamuwa da Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Allah ya ce ku ji tsoron ranar da za ku koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Ranar ne Allah zai sakayya ga dukkan wata rai abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta ba. Yan uwana musulmi, waɗannan abubuwa idan kun dunkule su gaba ɗaya, tambaye kanka, tambaye kanka, tambaye kanka, binciki zuciyarka waɗannan abubuwa. Matukar Allah ya taimake ka kana aikata ayyukan alkhairin da muka faɗa, to kana cikin aljannar duniya. Matukar kuma ka nisanci waɗannan abubuwa na muni da muka faɗa, kana cikin aljannar duniya. Kuma ita ce Ibn al-Qayyim yake cewa wannan aljannar duniya wanda ya shige ta, to kuma zai shiga ta Allah. Ya Allah, ka samu gidan aljanna. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ka faranta mana. Allah kada ka bakanta mana. Allah ka nuna mana alkhairi, kada ka nuna mana sharri. Ya Allah, ka raba mu da son zuciya. Allah ka dora mu akan daidai. Allah, muna roƙonka da kyawawan sunanakinka da idan an roƙe ka kake amsawa. Ya Ubangiji, ka ba mu lafiya da mana lafiya, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha. Ya Ubangiji, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu. Ya Ubangiji, kar ka jefa mu cikin kaskanci. Allah, kar ka jefa mu cikin talauci. Allah, kar ka jefa mu cikin baƙin ciki. Ya Allah, duk abin da muka sa gaba, Allah kai mana jagoranci a kai. Ya Allah, duk abin da ba ma so kuma baka so, Allah ka raba mu da shi. Allah ka sa mu so ka, Allah ka sa mu ƙaunace ka, Allah ka sa mu kyamace abin da baka so, Allah ka sa mu so abin da kake so. Ya Ubangiji, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, muna roƙonka ya Allah, wannan jajiberi, wannan ainihin wato ƙoƙari da ake na zaɓe, ƙoƙari da ake na samun canjin shugabanci, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ba dan halinmu ba, kai mana kyakkyawan zaɓi. Ya Allah, kai mana kyakkyawan zaɓi tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila. Allah ka zaɓa mana daga gare ka. Allah, kada ka bar mu da dabararka. Allah, kada ka bar mu da dabaranmu, ka ba mu ikon riko da dabararka. Ya Allah, ka sa shugabanninmu mutanen arzikin cikinmu su ne za su jagorance mu. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana. Ya Ubangiji, ka sa zababbun cikinmu, yan arzikin cikinmu, mutanen kirkin cikinmu su ne za su shugabance mu. Ya Allah, kada ka sa a shararan cikinmu su ne shugabanninmu. Ya Allah, wala tuwalli umurana shirarana. Allah, kada ka sanya mafiya sharri a shararan cikinmu su za su jibinci lamarinmu. Waje alwilayatana fi man khafaka wattaqaka. Allah ka sanya shugabancinmu da jagorancinmu ga wanda yake jin tsoronka, yake takawa, shine zai shugabance mu, shine zai jagorance mu. Ya Allah Ubangiji, Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah, halin da muke ciki na zubar da jini a wannan ƙasa Najeriya, Allah ka takaita mana. Halin da muke ciki na kashe-kashe, Allah ka takaita mana. Allah, ɓangarorinmu da suke fama da kashe-kashe da zubje-zubjen jini da sace-sacen ɗan adam da ainihin satar dukiya da arziki da kashe-kashe, ya Ubangiji Allah ka takaita mana ba don halinmu ba. Allah, kai kace mu roƙe ka, anta amartana bi du'aika fa nahnu nad'uka fastajib lana. Ya Ubangiji, ka amsa mana. Ubangiji Allah, ka yaye mana tashin hankali, Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka ba mu ikon bin daidai ko da ba masu. Ya Allah, ka azurta mu da bin daidai ko da ba masu. Allah ka raba mu da ainihin damuwa, Allah ka raba mu da bakin ciki. Allah, tsadar rayuwa, Allah ka takaita mana. Allah, tsada da hauhawar farashi, ya Rabbana, ya Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka takaita mana. Allah ka samu rayuwa mai inganci, mu yi rayuwa a duniya mai inganci, mu yi rayuwa a lahira mai inganci. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawa a nan duniya, kuma a lahira ma ka ba mu kyakkyawa. Allah ka ba mu abin da za mu ci mai kyau, ka ba mu abin da za mu sha mai kyau, ka ba mu abin da za mu suturta kanmu mai kyau, ka ba mu abin da za mu hau mai kyau, ka ba mu inda za mu zauna mai kyau, ka ba mu iyalan da za mu rayu da su masu kyau, ka ba mu dukkan wani abu na alkhairi. Ya Allah, ka ba mu mai kyau. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Haka a lahira ma, ya Ubangiji Allah, ka ba mu kyakkyawa.
Ya Ubangiji, nema muke daga gare ka kuma kai mana. Rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Ya Ubangiji, yan uwanmu da suke kwance a asibitoci ba su lafiya a dukkan asibitocin mu a Najeriya, Allah Ubangiji ka yaye musu, Allah ka ba su lafiya. Wanda yake da iyayensa suna kwance ba lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda yake da iyalinsa ba lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda yake da 'ya'yansa ba lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ubangiji Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci da abin da lafiya za ta sha. Allah ka inganta mana ilimi a wannan ƙasa tamu, ka inganta mana tsaro a wannan ƙasa tamu. Allah ka inganta mana kasuwanci, Allah ka ƙara musu ci gaba. Allah ka ba mu yalwar arziki da hada-hadar dukiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, abin da za mu ci da abin da za mu sha da abin da za mu rayu, ya Ubangiji Allah ka taimaka mana, ka ba mu shugabanni masu tsoronka, ka ba mu shugabanni masu tausayin mu, ka ba mu shugabanni masu jin ƙayin mu. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka raba mu tashin hankali. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.